Galibin matan aure suna yaudarar mazajensu saboda waɗannan dalilai kamar haka da zan bayyana muku. Manyan dalilai guda uku da yake sa matan aure ke cin amanar mazajensu a bayan idonsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan tasha mai albarka. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu. Kafin mu shiga cikin shirin, muna tunatar da ku cewa da ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shirye da muke ɗorawa a wannan channel ɗin. A yau a cikin wannan shirin za ku ji wasu manyan dalilai da muka yi bincike a kai muka kawo muku wanda ya sa mata da yawa, musamman matan aure, ke cin amanar mazajensu a bayan idonsu. Mutane da yawa, musamman ma waɗanda ba su taɓa yin aure ba, suna tunanin cewa matan aure ba sa iya yaudarar mazajensu ko cin amanarsu. Sai dai wannan tunanin nasu ya yi nisa da gaskiya. Tunanin kowa shi ne cewa matan aure da suke zaune cikin farin ciki da mazajensu ba za su iya cin amanarsu ba. Ku sani wannan ba haka yake ba. Mata da yawa suna cin amanar mazajensu da suke so da gaske. Galibin matan aure suna yaudarar mazajensu saboda waɗannan dalilai kamar haka da zan bayyana muku. Na farko, rashin kulawar zuciya. Yawancin mazaje suna kasa nuna soyayyarsu ga yanayin jikin matansu ko surar jikinsu. Irin waɗannan mazan ko a lokacin kwanciya bacci suna yi da matan nasu ne ba wai don ransu yana so ba, domin ba sa nuna sha'awarsu ga matan nasu. Irin waɗannan matan ba su da wuyar kulawa ga wasu mazajen. Sai ka samu irin waɗannan matan idan sun fita daga gidajensu zuwa anguwa ko wajen aiki ko gidan biki ko wani abu makamancin haka, wasu mazan na nuna sha'awarsu tare da yabawa da surarsu. Hakan ke jawo ko da wani namijin ya kula ta, za ta tsaya ta saurare shi, domin mijinta shi ba ya yabawa da irin surar jikinta. Sai dalili na biyu kuma shi ne wasu ma'auratan suna ƙosawa da junansu. Da yawa daga cikin ma'aurata ana samu suna gajiya ko ƙosawa da junansu. Mutane da yawa suna kallon aure a matsayin wani zama na abin sha'awa, wanda da zarar wannan sha'awar ta tafi sai ka ga an daina girmama juna, sai rigingimu da tashe-tashen hankali su shiga tsakani. Irin wannan dalilin sai ka samu ma'aurata suna cin amanar junansu, shi mijin yana neman wasu matan a waje, ita ma matar tana mu'amala da wasu mazan ba tare da sanin mijinta ba. Hakan ke sa sai a dinga cin amanar juna. Dalili na uku shi ne tsintar kai a cikin wani hali. Yawancin ma'aurata da suke zaune da juna cikin farin ciki kuma ba sa son yaudarar junansu, kuma ba koyaushe suke jin ransu cewa za su ci amanar junansu ba. Sai dai kuma ana iya samun wasu matan marasa haƙuri, wanda hakan ke jefa su cikin wani hali har su ci amanar mazajensu. Misali, wasu matan idan mijinsu ya yi tafiya zuwa wani gari don yin aiki ko neman kuɗi, suna ɗaukar lokaci ba tare da sun waiwayi garin da iyalinsu suke rayuwa ba, wanda hakan ke jefa mace cikin mawuyacin hali na buƙatar miji. A irin wannan yanayin wasu matan ba sa iya jurewa zama haka sai sun nemi mafita, sai ka ga suna neman wasu mazajen a waje suna fasikanci da su ba tare da sanin mijinsu ba. Waɗannan su ne dalilai guda uku da za mu iya bayyana muku a wannan bidiyo na abin da yake jawo mata suke cin amanar mazajensu, ko kuma in ce ma'aurata suke cin amanar junansu. Da fatan ma'aurata za a kula da haƙƙin juna, kuma da fatan za a riƙe amanar juna yadda ya kamata. Allah ya sa mu dace, amin.